Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da abubuwa da suka faru a ranar Lahadin nan. Yayin da muka ga yadda aka fafata wasanni a sassa daban-daban a nahiyar Turai tare da sakamakon wasanni masu ban mamaki. Mun ga yadda Real Madrid ta fafata wasa kuma ta shammaci abokiyar karawanta Real Valladolid ta casa ta, yayin da Manchester United Newcastle United ne ta ja ta har gida ta casa ta ita ɗin ma a filin wasa na St James a karawar da suka yi. Kazalika gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa, za mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco ita ma ta shammaci PSG ta doke ta da ci ɗaya mai ban haushi, duk da fitattun 'yan wasan ta irin su Kylian Mbappe da Lionel Messi da suka murza leda a wannan karawa. A gasar Serie A ta ƙasar Italiya kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta shammaci Napoli ita ma ta casa ta har da ci 4-0 a filin wasan ta na Stadio Diego Armando Maradona. Za mu dubi waɗannan wasanni ga baki ɗaya daidai wannan lokaci, yayin da za mu ga abubuwan da suka faru a duniyar ƙwallo, kuma muna ɗauke da babban labari yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta tabbatar da sallamin mai horas da ita Graham Potter. Yayin da za mu ji shin wasu masu horaswa ne Chelsea take duba na tsanaki akai dan ganin ta kasa cin ƙungiyar ta a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba dai mu faro daga gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta shammaci abokiyar karawanta Real Valladolid ta casa ta da ci 6-0 a filin wasan ta na Santiago Bernabeu. Karim Benzema, Ramadan Karim kenan, ya zira ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ta Real Valladolid mintuna 45 na farko. Cikin minti 7 kafin hutun rabin lokaci dan wasan ya zira waɗannan ƙwallaye. Bayan hutun rabin lokaci ma dai kunci kafin hutun rabin lokacin ma Rodrigo ya ƙara ƙwallo. Bayan hutun rabin lokaci Marco Asensio shi ma ya shigo ya zira ƙwallo a wannan karawa. 'Yan wasan Real Madrid, abin da zai baka mamaki shine a lokacin da ake taka wannan wasa ba su fara taka wasa mai kyau ba sai da magoya bayan Real Madrid din suka fara nuna rashin goyon bayan su, suna ihu suna sowar cewa ba su amince da irin yadda 'yan wasan Real Madrid din suke taka lida a wannan kara ba. Bayan nan kuma 'yan wasan Real Madrid din suka harzuka, suka nuna iyakar iyawansu, suka fito da shi kuma suka taka rawar gani a wannan karawa inda suka casa ƙungiyar ta Real Valladolid. Real Madrid ta san cewar wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a cikin kakar ta ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti. Dole 'yan wasan ta su tashi su taka rawar gani. Kuma abin da na fahimta dangane da wannan wasa shine dan wasa Karim Benzema na Real Madrid, gaskiya in dai har Real Madrid za ta ci gaba da jira ya zira kwallaye, to fa dole sai ta samu dan wasan da zai dinga tallafa masa. Dan shekaru sun ja, jiya ba yau ba ne, kafafuwan sun tafi. Dan wasan ya huta makonni 2, kaga yadda ya dawo cikin tawagar Real Madrid din ya ba da gudunmawarsa 100% kamar ba shi ba. Dan na kalli wasanni a sassa daban-daban a wato gidajen kallo wanda na ji yadda mutane suke kalamai marasa daɗi dangane da ɗan wasa Karim Benzema kafin hutun wasannin ƙasashe da aka tafi. Yayin da ni kuma idan na zauna a kowane lokaci in na kalli wasan da Karim Benzema yake takawa, ina ba shi uzurrurka a cikin kaina. Ban sani ba ko dan ina ganin shine ɗan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or, amma magana ta gaskiya shine ɗan wasa Karim Benzema yana taka rawar gani wa Real Madrid, kuma idan har za ta samu masa ɗan wasa wanda zai tallafa masa na ganin cewa yana samun hutu yadda ya kamata, kuma Real Madrid din bata fiye jira ya ba da gudunmawa 100% a kodayaushe kafin ta samu nasarori a wasanni ba, ina ga hakan zai tallafa wa Real Madrid din tare da ƙungiyar gaba ɗaya da kuma ɗan wasa Karim Benzema a daidai wannan lokaci. Real Madrid tana buƙatar cefano wani matashin ɗan wasan gaba ne kamar yadda Manchester City ta yi. Tana da Erling Braut Haaland, tana da ɗan wasa Julian Alvarez, ɗan wasa wanda a kodayaushe a shirye yake zai shiga cikin wasa ya ba da guduma kuma ya tallafa ƙungiyarsa na ganin cewa ta samu nasara. Abin da take buƙata kenan a daidai wannan lokaci wanda za ta kawo Karim Benzema shi ma ya dinga samun hutu a kodayaushe yake buƙatar hutu a cikin wannan tawaga ta Real Madrid. Benzema dai yana buƙatar hutu ko shakka babu, idan kuma ya samu wannan hutu zai dinga taka rawar gani kamar yadda mai horaswa Zinedine Zidane ya dinga yi da Cristiano Ronaldo. Lokacin da Ronaldo ke buƙatar hutu za a ajiye shi huta, lokacin da zai taka wasa mai muhimmanci za a ba Ronaldo dama ya taka wannan wasa kuma ya zira kwallaye. Karim Benzema shi ma ya kai ga wannan mataki a daidai wannan lokaci, kuma dole ne Real Madrid ta yi tunani sosai na ganin cewa ta ka ɗan wasa wanda za su tallafa masa a daidai wannan gabar. Eden Hazard ma tun da an samu gangara a wato wannan mako, shi ma ya taka lida wannan karawa har tallafin zira ƙwallo bayar karo na farko bayan kwanaki kusan 202 kenan da dan wasa Eden Hazard ya dawo cikin wannan tawaga ta Real Madrid ya taka rawar gani a daidai wannan gabar. Madrid dai kamar yadda faɗa a faifan bidiyo na ƙarshe da na fidda tana da wasanni masu matuƙar muhimmanci a gabanta.
Ga wannan kara da Real Valladolid wanda tuni ta shure shi, za ta kara da Barcelona a wasan kusa da na ƙarshe, wasa na biyu gasar cin kofin Copa del Rey, kafin kuma ta zo ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a ƙarshen mako mai zuwa, kuma ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga yadda Carlo Ancelotti da 'yan wasansa za su ci gaba da tunkarin waɗannan wasanni a daidai wannan lokaci. Wannan kara da Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid, sunan ɗan wasa Karim Benzema ne mamaye ko ina da ko ina, duk da cewar 'yan wasa irin su Vinicius Junior sun taka rawar gani kamar yadda suka saba tare da Rodrigo da kuma ɗan wasa Marco Asensio na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa dangane da ƙungiyar ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa da kuma wasanni masu muhimmanci da za ta fafata. Mu tsallake gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ko mu dangana gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yayin da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Newcastle United kamar yadda faɗa ta taka wasa tare da ɗaukan fansa a cikin ranta, kuma ta ɗauki wannan fansa. Tunda mun ga yadda ta ja ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United har filin wasan ta St James ta doke ta da ci 2-0. Dan wasa Joe Willock tare da Callum Wilson su ne suka zira ƙwallayen da ƙungiyar ta Newcastle United ta doke Manchester United da ci 2-0. Duk da cewar 'yan wasan Manchester United ɗin ba su taka wasa kamar yadda ake tsammani a wannan kara ba. 'Yan wasan ƙungiyar ta Manchester United sun yi gwagwarmaya a wannan kara ko shakka babu idan ka dubi yadda wasan ya gudana. Don gaskiya musamman a tsakiyar fili, idan dai babu Casemiro, magana ta gaskiya wannan tsakiyar filin wasa na Manchester United ɗin babu shi. Kuma idan dai har babu tsakiyar filin wasa na Manchester United, ƙungiyar ba ta iya taɓuka wani abin kirki ko guda ɗaya. Dan ɗan wasa Casemiro shine zuciya da kuma jinin ƙungiyar ta Manchester United, shine ƙungiyar take numfashi a kansa a kodayaushe idan yana taka leda. Kuma rashin sa a cikin wannan tawaga ta Manchester United babban matsala ne gaskiya wa mai horaswa Erik ten Hag, shi ma ya fahimci haka. Dole ne Manchester United ta fidda hanyar da za ta fitar na ganin cewa ta rage yawan laifuffuka da ɗan wasa Casemiro ke tafkawa, don ganin cewar ya ci gaba da taka mata wasa kamar yadda ya kamata akai-akai. Amma ba haka ba, ƙungiyar za ta yi gwagwarmaya a lokuta masu muhimmanci. Tun daga shi wannan duka da ta sha sa ta koma mataki na huɗu. Newcastle United ta karɓi mataki na uku a teburin. Idan Tottenham ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a ranar Litinin, Tottenham za ta karɓi mataki na biyar ɗin, duk da cewar Manchester United tana da kwantan wasa a hannunta a daidai wannan lokaci. Akwai ƙalubale a gaban mai horaswa Erik ten Hag. Bruno Fernandes dan wasa ne wanda fa bayani na gaskiya shine baya ba da guduma a lokuta masu muhimmanci shi ma a daidai wannan lokaci. Ban sani ba ko gajiya ne ko mai oho, amma dai dan wasan gaskiya kamar ya fara yin bacci shi ma a daidai wannan lokaci. Weghorst kan ban san amfaninsa ba dama ni tun da ya zo wannan ƙungiya har gobe ba zan kuma san mai amfaninsa ba. Marcus Rashford shi ma babu shi babu kayansa a wannan kara da Manchester United ta da Newcastle United. Tsakiyar fili ko kamar yadda na faɗa, McTominay babu kayansa shi ɗin ma. Ga ɗan wasa Marcel Sabitzer shi ma dai yayi ta gwagwarmaya a tsakiyar filin wasa. Newcastle United ta mamaye wannan wasa ga baki ɗaya. Mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester United David De Gea ya iya kokarinsa dan mun ga yadda ya dinga ceto ƙungiyar ta Manchester United, sai dai kwallaye biyu da aka zira ƙungiyar ta Manchester United da kasu ne kaɗai gagara tarewa. Amma mai tsaron ragan ya iya kokarinsa tare da Rafael Varane, wanda shi ma ya cire ƙwallo akan layi ya hana a zira ƙungiyar ta Manchester United wannan ƙwallo a daidai wannan lokaci. Amma bayani na gaskiya shine United tana buƙatar gyara daga sassa daban-daban. Mai horo zuwa Erik ten Hag yana buƙatar cefano 'yan wasa daga sassa daban-daban don ya inganta wannan tawaga. Amma wannan tawaga da nake gani, idan har ya samu ya ƙara yin wani abu da ita a wannan kakar, ya gode Allah kuma ya fatan sabbin mamallaka za su zo kafin ƙarshen kakar wasa ta bana don ganin cewar ƙungiyar ta shiga kasuwa ta ce ba ne da ya dace kafin ta tunkari kakan wasa mai kama. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a filin wasa na Old Trafford, amma Newcastle United ta cancanci yabo na musamman saboda irin rawar da jerin 'yan wasan da suka taka a wannan karawa da suka casa ƙungiyar ta Manchester United har da ci wato 2-0 a filin wasan da St James. To mu tsallake karawar da Manchester United in ta sha kashi a filin wasa na St James a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda tuni ƙungiyar ta Newcastle United kamar da na faɗa ta koma mataki na uku, United tana mataki na huɗu, Tottenham a mataki na biyar, kuma komai na iya faruwa idan har Tottenham ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton za ta karɓi mataki na huɗu a hannun ƙungiyar ta Manchester United a teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Duk da cewar ƙungiyar ta wato Tottenham ta fi United ɗin taka leda a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. A gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, Lionel Messi da Kylian Mbappe sun gagara taɓuka wani abin kirki, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ta doke ƙungiyar ta PSG da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasanta na Parc de France. Tun ma kafin wannan wasa, Mun ji yadda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suke yi wa sowa wa ɗan wasa Messi lokacin da aka kira sunansa, suna masa ihun rashin goyon baya. Ban san menene abin da magoya bayan PSG suke buƙata ba a daidai wannan lokaci, amma Lionel Messi ina ga kamar ya wuce wannan matakin a duniyar ƙwallon gaskiya. Ya fi ƙarfin a kira sunansa a masa ihu, duk da cewar a PSG din yana fuskantar gwagwarmaya ne, amma abin da ya taɓuka wa duniyar ƙwallo ya fi ƙarfin wannan lamari gaskiya a nawa ganin. PSG dai a halin yanzu tazaran maki 6 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens da kuma masu da ke mataki na biyu da na uku a teburin gasar ta cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa, yayin da maki 9 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco wacce ke mataki na huɗu a wannan teburi na gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Christophe Galtier fa akwai alamar tambaya akan makomansa. Zai wuya idan har an karkare wannan kakar PSG ta gwagwarmaya haka kuma ba a sallame shi ba, don shine da ake tunanin gogewarsa da nagartarsa zai tallafa wa PSG ta cimma burinta na lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a gasar ta cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa a daidai wannan gabar. Mu tsallake gasar ta cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa mu dangana gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. A gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wanda halin yanzu take saman teburin gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ta sha duka hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ci 4-0 a filin wasan ta na Stadio, wato Stadio Diego Armando Maradona, inda ƙungiyar ta AC Milan ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli har da ci 4-0. Dan wasa Rafael Leao ya zira kwallaye biyu, Brahim Diaz ya taɓa ƙwallo ya taɓa zare sau ɗaya, yayin da shi ma dan wasa Alexis Saelemaekers yake ba za a bar shi a baya ba. Ya zira ƙwallo ɗaya tilo shi ma, yayin da kungiyarsa ta AC Milan ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Napoli a filin wasanta har da ci 4-0. Kai, an ɗebi 'yan kallo a wannan wasa, an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Duk da cewar babu dan wasa Victor Osimhen a wannan karawa, Napoli ta yi gwagwarmaya. Giovanni Simeone ya gagar taɓuka abin kirki tare da Raspadori, shi ma duk sun gagara mai gurbinsa, amma 'yan wasa irin su Kvaratskhelia duk suna nan a cikin wannan tawaga. Ga ɗan wasa Politano, Giovanni Di Lorenzo duk suna nan, ga Zambo Anguissa, gaba ɗaya suna nan. Victor Osimhen ne kaɗai babu. Dan wasa Kim Min Jae shi ma ɓangaren tsaron bayana nan tare da sauran tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Napoli, amma sai dai sun gagara doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, wanda abokiyan fafutukanta kenan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, inda nan da kwanaki 10 za a fafata wannan wasa. Dole AC Milan sai ta gyara, ko in ce dole Napoli sai ta gyara kafin tunkarin wannan wasa, tunda mun ga furcin dan wasan ta Victor Osimhen inda ya ba da tabbacin cewa zai shirya tsaf domin tunkarin wannan wasa da ƙungiyar ta Napoli za ta yi da AC Milan a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Duk da wannan rashin nasara dai, Napoli ce a saman teburi duk da haka, tazaran maki kusan 16 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lazio da ke mataki na biyu a teburin gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Abin mamaki, AC Milan a mataki na uku da makin ta 51, yayin da akwai Inter Milan da kuma Roma wanda suke mataki na huɗu da mataki na biyar a cikin teburin gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Za dai mu jira mu gani, amma duk da haka ina ganin fa Napoli za ta lashe wannan gasa na cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya duk da wannan duka da ta sha a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a daidai wannan lokaci. Matsallake gasar da cin kofin Liga wato Serie A ta ƙasar Italiyan ko mu dubi Graham Potter da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kamar da na faɗa, Chelsea ta tabbatar da sallaman mai horaswa Graham Potter a daidai wannan lokaci, bayan mai horaswan ya shafa 'yan watanni kusan 7 yana horas da wannan ƙungiya. Idan baka manta ba, mai horaswa Thomas Tuchel shine Chelsea da sallama ta kawo Graham Potter a watan Satumban 2022 da ta gabata, inda ta bashi kontragin shekaru 5 tare da albashin fam miliyan 10 a ƙarshen kowane kakan wasa. A halin yanzu dai kuɗin da Graham Potter ya karɓa a Chelsea dududu bai fi fam miliyan 4 ba a kuɗaɗen albashinsa aikin da yi, yayin da kontragin shekaru 5 kaga kuɗin da ke ciki fam miliyan 50 ne zunzurutun albashi kawai. Kuma fam miliyan 4 kan yana da kusan fam miliyan 46 kenan a hannun mahukunta a ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea. Chelsea ka ai dama ta saba irin haka, don wannan shine mai horaswa na 15 da Chelsea ta sallama tun daga shekara ta 2004 zuwa yanzu. Haka hakan ya nuna cewa dama al'adarsu ne, sun riga sun saba abinsu. Gashi dai abu ya riga ya tabbata, Chelsea ta sallami mai horaswa Graham Potter kuma za ta biya shi kuɗin sallama, kuma yayin da za ta yi tunanin ka sabon mai horaswa a daidai wannan lokaci. Kuma idan baka manta ba, Chelsea sai da ta biya fam miliyan 20 kafin ta ɗauko Graham Potter daga Brighton. To dai ka ji bayanin yadda yake, Chelsea kan ta saba asara irin wannan ai. Za dai mu jira mu gani. Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon tare da mai horaswa Julian Nagelsmann, tsohon mai horas da 'yan wasan Bayern Munich, su ne jerin masu horaswa guda biyu da ke kan gaba a cikin jerin jadawalin masu horaswa da ake tunanin za su mai gurbin mai horaswa Graham Potter.
Ga Luis Enrique, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙasar Spaniya, shi ma yana nan a kasuwa ba shi da aikin yi. Za mu jira mu ga wani mai horaswa ne Chelsea za ta ɗauko a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya.